بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na cikin garin Kefi, kuma da muka haɗu a wannan masallaci na Sabon Fegi.
Sabon layi.
Sabon layi. To, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu iko muka halarta wannan masallaci don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, yau 6 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan uku, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2024. Mun haɗu wannan masallaci don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin karantawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu da cikin al'amuran mu, Allah kare ba mu da dubarar kanmu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu da cikin al'amuran mu, Allah kare ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Muna fata Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kare ba su da dubara kansu, Allah iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatar su ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu waɗanda suke kwance a cikin gidaje, da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya, da waɗanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. In ba manta ba, muna cikin Suratul Mulk, kuma mun sani surar tana karantar da mu tsantsar tauhidi. Mun kwana aya ta 19 ko? Inda Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan yadda tsuntsaye suke shawagi a cikin sararin duniya. Allah ne ke kare su daga faɗowa. In ba don Allah maɗaukin sarki yana kare su daga faɗowa ba, da sai a ga kawai suna faɗowa cikin iska. Amma Allah yake kare su. Haka kuma Allah yake kare mu kanmu sauran bayi da muke yawo a bayan ƙasa, wanda kamar yadda na gaya muna cewa ƙasan nan wato mulmulalla ce, kewayawa muke a tsakaninta kuma cikin iska. Da za a hito da al'amarin yadda yake ga mutane, da tashin hankalin ba ƙarami ba ne. To, in tsuntsu ya yi shawagi a sama, shi da yake yana da rayuwa, Allah ya kare shi. To, mu dubi jirgin sama mana, mu duba yadda jirgin sama ke shawagi a sama. Shi fa ba rayuwa gare shi ba. Dama dama mu ce tsuntsu yana da rayuwa, kila rayuwar nan tana tasiri ga wannan shawagi da yake. To shi kuma jirgin sama wace rayuwa gare shi? In dai ka taba zuwa, ka taba shiga jirgin sama ka je wani wuri, za ka ga irin al'ajabi da ke cikin wannan wurin. Zai tashi ya yi sama, yana tafiya har ya zo ya keta hazo.
Ya keta giragizai ɗin nan da kake gani. An ce wani lokaci Sardauna, Allah ya ji kansa, sun shiga jirgi sai suka keta hazo. Bayan sun keta hazo sun shiga can ciki, don dama an ka keta hazo ɗin nan, inda akwai giragizai, in kuna tafiya za ku ji kuna gargada, za ka ji taya jirgi din tana gargada, kuna yin kamar kun zo wuraren da akwai galab-galab kuna abun nan. Sai Sardauna ya leƙo ta cikin gilas, sai ya ga giragizai ƙasa, jirgin ya riga ya ƙetare giragizai ya yi sama. Sai ya ce, wai mina na can nika gani? Aka ce mai hazo na. Ya ce, hazo wannan da muka gani muna ƙasa, shi kuma shina sama da mu, yanzu mu a sama da shi. To al'amari ya koma ga mai shi. Kaga wa'azi ne yake son ya yi ma mutane, yanzu daɗa sai yadda Allah ya yi da su. To saboda hakan ga jirgin sama akwai abubuwan mamaki shi ma, kamar yadda kaga tsuntsayen nan na fira suna shawagi a cikin sararin sama, to jirgin sama ma in ka shige shi za ka ga haka shi ma yake yi, yana shawagi da 'yan fika-fikan nan nashi. In an kai wani wuri sai kaga fika-fikan sun buɗe, in an kai wani wuri sai kaga sun lankwashe, su ma sun kame kamar yadda tsuntsu ke yi. Amma kuma kaga shi ba rai gare shi ba, dan adam ne kawai kenan yana control ɗin shi, yana nuna masa yayi haka, ayi haka, ayi haka, har aje inda za a sauka. In an je wuraren akwai na'ura na nan da aka sa cikin jirgin wadda ko da haɗari aka samu ko komi ya ƙone, ita na'urar ba ta ƙonewa. A nan ake samun labarin me ya faru har abun da ya faru ya faru. Kaga duk wayannan ayoyin Allah ne wanda ya kamata a tsaya a duba, a kuma san cewa Allah shi ya cancanta a kaɗaita shi a wurin bauta. Wanda ya iya yin wannan to ya cancanta a kaɗaita shi a wurin bauta. Kuna gani akwai wanda zai iya wannan aiki banda Allah? Babu. To amma Allah ya hore irin wannan. To ashe ya kamata mu gano cewa Allah nan shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. Inda jirgin nan ke zuwa, inda za a yi tafiyar ƙasa ne a ce aje, kuna ganin awa nawa za a samu? Yanzu ko Saudiya in za a tafi, aƙalla a samu awa wajen 6 a cikin sararin sama ana tafiya har aje. To me kuke tsammani inda da mota za a je wannan wurin? Sai a samu wasu watanni kenan. To ina ga waɗanda suka je can baya lokacin ana zuwa da jaki da dawaki da sauransu. To Allah ya kawo wannan fasaha har an samu ana yin jirgi wanda zai tsake ka cikin iska ya tafi da kai. Cikin 'yan awanni kaɗan an je an gama. Cikin kuma 'yan awanni kaɗan sai a ɗauko ka kuma a dawo da kai ƙasarku. To saboda haka wannan wanda ya yi maka wannan irin aiki ɗin shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. Kana cikin jirgin nan wada za ka ɗebe zobe ka sako, zoben nan gangarowa zai iya faɗo, ko ba haka ba ne? Akwai abin da zai tare shi? To amma ka dibi jirgin da abubuwan da ke cikin shi, da kuma har da zoben yana ga hannunka, duk ba su faɗo ba. Kai kana ganin ba manuwar da Allah ke da ya maka haka ya baka wannan dama? To wallahi manuwar ita ce Allah ka bauta ma Allah, ka kaɗaita shi a wurin bauta. To Allah ya ba mu iko. To me Allah ya ce?
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Na'am, Allah ya ce amman hadha allazi huwa jundul lakum. Shin wane ne kuke da shi, wace runduna ce kuke da, kowane mai taimako ne kuke da, yansurukum, wanda zai taimaka muku? Ay mahmulu ala lafzihi wal ma'ana ay ayyu nasirin, wani irin mai taimako ne kuke da min dunin rahmani, kuma bayan Allah, wanda zai taimaka muku, ai gairu waninsa, ya dafa ankum azabu, wanda zai iya kare ku daga azabar Allah. Ai la nasira lakum gairuhu, ba ku da wani mai agaza muku banda Allah. Akwai wanda zai iya kare mu daga azaba Allah? To tunda ka san cewa ba wanda zai iya kare ka daga azaba Allah, me ya kamata gare ka? Ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Ashe shehi da yake cewa zai zo da riga mai aljihu 70,000 a cikin farfajiyar kiyama, kuma sai ya yi mayawa 70,000, wai Allah bai gan shi ba.
Wai kun ga har wurin tashin alƙiyoma irin wannan tsoro da ake ciki, wai za a yi ma Allah su mogula. Za a yi ma Allah su mogulin a wannan wurin. Ka gani ko? Kuma kai ka yarda da cewa wai za a towa zai tashi da sutura a wannan ranar? Sai wasu daga cikin annabawa kawai, amma kowa tsirara zai tashi haihuwar mahaifiyarsa da loɓa kuma duk aka yi huda a gashi da ka aske duk zai dawo aka yi zaro-zaro. Hamma Aisha tana ce manzo Allah tsira da amincin Allah, yanzu haka za a tashi ranar filin alkiyama ɗin nan, maza da mata kowa tsirara ana duban juna. Manzo Allah ya ce, ta ce wannan abun kunya. Sai manzo Allah ya ce ai wannan al'amarin wannan ranar, firgita wannan ranar ya fi ƙarfin ma ka tsaya ka san ɗan uwanka ma tsirara yake. Ba nan duniya ba ne ana cikin kwanciyar hankali ya za ka tsaya ka ga halin da wani yake ciki, amma a lahira ana cikin wannan tashin hankali na tashin alƙiyoma, har za ka iya tsayawa ma ka dubi wane ka ce wai ga matsayin da yake ciki. Ai kowa tashi ta ishe shi. Likulli imrin yawma idhin sha'anun yughni. Kowane mutum a wannan ranar sha'aninsa ya ishe shi. Allah ya ce to wane ne suke da wani wanda zai iya agaza musu daga azaba Allah, ya kare su daga azaba Allah in Allah ya kawo musu azaba din? Ba wanda zai iya kare ɗan adam daga azaba Allah sai shi Allah kansa. Allah ya ce to inil kafirina illa fi gurur. Kafirai ba su kasance ba face suna cikin rudi. Garrahumu shaytanu, shaytan ya ruɗe su bi annal azaba la yanzilu bihim, cewa wai azaba Allah ba za ta sauka gare su ba. Ka shakata kawai ka ji daɗinka, daga duniya sai Kaduna ko? Haka Bahaushe ke cewa wai daga duniya sai Kaduna. Wallahi daga duniya sai lahira. Akwai zaman barzahu. Akwai zama wanda yake na barzahu, baka duniya baka lahira, ciki zaman cikin kabari. Sannan akwai shiga wuta ko aljanna. Duk suna nan gabanmu, muna fuskantar su yanzu. Me ka tanada? To Allah ka ba mu mafita. Na'am.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Na'am, Allah ya ce amman hadha allazi yarzuqukum, shin kuna da wani ne wanda ke azurta ku in amsaka rizqahu, in shi Ubangiji mai rahama ya riƙe arzikinsa? Kuna da wani mutum wanda zai iya azurta ku ne? Gashi ma yanzu kuna ganin abu ana ta kame kame, ko ba haka ba ne? An ta hitowa, a hito da wagga hanya, a hito da wannan su cashless. Wane bai sha wuya ba wajen cashless? Kana ji kana gani ga kada kuɗi banki amma sun zama hoto. Ko ba yi wannan ba? To yau gashi an hito da na gaba ɗaya shine ba mai an sa mai kuɗi mai tsada. Ya gagari mutane. Ɗazu nake magana da ɗan agajin da ke jan motar ƙungiya, na ce masa wai yanzu kai kawo da kuke da motar nan, akalla dai na san an sha mai na 5,000. Ya ce mai wani wuri har shidda, wani lokaci har shidda har bakwai. Kawai da rana kawai a je a dawo a ɗan yi wannan a yi wannan. Tsakani da Allah kamin a gama wa'azin ga nawa za a kashe. Allah ya saka muku da alheri kwamitin nan da kuke wannan aiki din, da duk wani wanda ke taimakawa ƙarƙashin wannan aiki, Allah kada ya baku tabaku. Allah ya sa aljanna ta zama makoma. Tsakani da Allah abun akwai tausayawa ba ƙarama ba. Yanzu da yawa akwai waɗanda suna da sha'awar su zo wajen karatu amma abun ya yi musu nisa, dole su haƙura. Ka gani? Ba su da kuɗin mashin da za su hau. Ta kowa da ƙafa daga inda suke kuma su zo nan malam, lalura ba ƙarama ba ce. Amma kuma wayansu sun daure ɗin sun tako sun zo. Allah ka karɓa muna. Allah kada ka sa mu taɓi. Saboda hakan ga wayannan irin wannan rayuwa da kuke gani rayuwa ce wadda take jarabawoyi na nan cikinta da yawa. To Allah ka sa mu ci jarabawa. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce wa kuke da mai azurta ku in amsaka rizqahu, in shi Allah ya riƙe arzikinsa, ai almatar ankum, in Allah ya riƙe ruwan sama daga gare ku, wane ne zai iya kawo muku ruwa? Waje alna min alma'i kullu shay'in hayy. Mun sa rayuwar komi ga ruwa, komi rayuwarsa tana ga ruwa. Ruwa kuma a duniya gaba ɗayanta, ruwa gaba ɗaya ya kewaye duniya ne gaba ɗaya. In an kasa duniya kashi huɗu, kashi uku duk ruwa ne.
Kashi guda ne tsibiri wanda muke rayuwa a kansa. Kaga ashe in Allah ya ga dama kawai sai ya ce na can su zo, na can su zo, na can su zo, na can su zo, dan tsibirin da muka rage muna rayuwa da shi sai a haɗe kawai. Ko kuna ganin haka ba za ta yi ba? Allah zai iya. Ga munan cikin haɗarurruka masu yawa, don Allah ya ruhe muna kawai an ban mu nan muna rayuwa haka nan. Da za a bayyana ma wani abu sai kaga kawai tashin hankalin ba ƙarami ba ne. To Allah kai muna mafita. To saboda haka Allah ya ce in Allah ya riƙe ruwan shi na sama, wane ne muke da wanda zai kawo muna ruwan nan? Wa jawabu sharɗi mahzufun dalla alaihi ma qablahu, ai faman yarzuqukum, wane ne zai iya azurta ku in shi Allah ya riƙe arzikinsa? Ai la raziqa lakum gairuhu, ba ku da wani wanda zai azurta ku wanda Allah shi din dai ne. Ga yanan zai sauka muna ruwa guda, ƙasa guda, amma abubuwan da za su fito daban-daban, wani zaƙi, wani yami, wani ɗaci, wani bauri, wani ma an ci mutuwa za a yi, wani ma kawai Allah ya halitto shi ne ya hito ya hitar da hure, huren nan kai a cikin jikinka yana maka wani amfani, kai baka ma san da shi ba. Kawai duk in ka duba ta kowane ɓangare za ka ga Allah yana kewayawa ne don ya kyautata rayuwarmu don mu bauta masa. Wani ganye na nan kawai za ka gan shi, kila ka ta hince shi ma kana zubawa, ashe baka sani ba huren shi shine sanadin rayuwarka. Yana kawo maka wani iska wanda kake shaƙa, wanda inda iskan nan za a kai ka wajen likita ne a ce yan ma wannan iska ka shaƙa, sai ka ga kawai miliyoyin da za a nema ba kaɗan ba ne. Akwai wani bawan Allah da rashin lahiya ya kama shi, aka kai shi ƙasar waje, aka je aka sa mashi oxygen. Da ya zo yana da aka yi abun nan nashi ɗan wani lokaci kaɗan aka sa mai oxygen ɗin nan, da aka zo za a ba shi lissafin kuɗin sai ya ji an ce miliyan 5, sai ya kama kuka. Sai likitan ya ce masa lafiya kake kuka, ko baka da kuɗin ne yasa kake kuka? Ya ce a ba wannan ne damuwar shi ba. Ya ce abun da ya dame shi, ya ce ya dubi shekarun da ya yi ne tun yana da ƙuruciya har zuwa yau, Allah ya hore mai iskan da yake shaƙa, ba a taɓa neman shi kwabo ba a cikin iska ɗin nan. Amma yau wai sai ga ɗan adam ne ya mai dubara wani iska da zai shaƙa ta wata hanya, nan take ya caje shi miliyan 5. Sai ga to inda Allah na cazar ɗan adam iskan da ake bashi, to nawa wane ne ke da kuɗin da zai biya Allah? Wa ke da kuɗin da zai biya Allah iskan da muke shaƙa? Saboda haka ɗan adam ka gane cewa Allah ya cancanta ka kaɗaita a wurin bauta. Wanda ya maka irin wannan damat to baka da irin shi. Kuma kowa dukan ku gaba ɗaya ba ruwan Allah ko mai kyau ko mara kyau ko wane ne wane ne, a'a, shi duk gaba ɗaya tun da shi ya halitto ku dukan ku kuma yana kishin ku, da wanda ya musulunci ɗin da wanda bai musuluncin ba, duk Allah na kishin mu don duk shi ya halicce mu. Amma kawai bai son abun da wanda ya ƙi yin musuluncin yake yi, amma duka Allah na son mu. Shi na sa addinin musulunci ya hana ka kashe ko da wanda ba kafiri ne, kada ka kashe shi sai da haƙƙi na shari'a, bale musulmi dan uwanka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi mu sani cewa in ka tsaya ka duba ta kowane ɓangare Allah na bi ne yana ƙoƙarin rayuwarka kai ɗan adam ta yi kyawo don ka kaɗaita shi a wurin bauta. To in Allah ya riƙe arzikinsa, wane ne muke tunanin zai iya kawo muna arzikin ko da ruwan sama ne? Allah ya ce ballaju, sai dai su wa'annan masu tsaurin kai ɗin wa'anda suka ƙin ɗa'a ga Allah sun zurfafa, aita ma ɗau ma a kasaratin sawarif, sun doge sun zurfafa tare da yawan kai kawo fi utuwin a wurin girman kai wani fur da kuma nisanta gaskiya. Duk yadda ka gaya musu gaskiya, madadin su dawo su gane Allah da yi wa'annan abubuwa shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta, sai su ƙara nisanta daga gaskiyar. Kana ƙoƙarin jawo su gaba, suna ƙoƙarin komawa yamma. Allah shi kare mu. Na'am.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Na'am, Allah ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi, shi yanzu wanda yake tafiya ya kifu bisa ga huskarsa, a hada shi ya fi shiruwa. Mutum ne yana tafiya an kifa shi bisa ga huskar shi, ma'ana an yi rubda ciki da shi, shi ne ya fi shiruwa an manyan shi ala siratin mustaqim, ko kuma wanda ke tafiya bisa ga hanya madaidaiciya shi ya fi shiruwa. Na ana ba mu misalin musulmi ne da kafiri. Shi kafiri kama in ka gan shi yana tafiya kamar wanda aka kifa shi ne ya rubda ciki. Wanda ke rubda ciki yana tafiya, me zai iya ganewa? Don ya wuto wuri ya tarar da akwai wasu abubuwa, tun da a rubda ciki yake tafiya kife, me zai iya gane zai amfanar da shi a wurin ko abin da zai cutar da shi? To haka kahiri ke tafiya a rayuwarsa, kama an kifa shi ne kawai yana tafiya a haka nan, ba abin da zai iya ganewa. Shi kuma mai imani yana tafiya ne tsab bisa ga hanya madaidaiciya, yana kallon hanya yadda zai taka da inda ya kamata ya taka da inda bai kamata ya taka ba. Amma shi kahiri hauma hauma yake, inda duk ya samu jewa kafa yake, kuma ba zai gane hadarin ba sai in ya ji shi cikin hadarin, sannan ya gane cewa a yanzu na auka cikin hadari. To haka ake tafiya tsakanin mai imani da wanda yake kafiri. Kai mai imani kullum bisa ga hanya madaidaiciya kake, domin addininka kullum yana nan yana baka shawara, in za ka yi abu kaza ga yadda za ka yi, in za ka yi abu kaza ga yadda za ka yi. Illa iyaka in baka sani ba, Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay, ba abun da muka yi sakaci a cikin Alkur'ani, komai yana nan na rayuwar dan adam tun daga farko. Qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
To gaba ɗayan rayuwar shi musulmi tsare take, addinin musulunci ya tsara masa yadda zai yi ta. Don hakan ga ba abun da zai je da tunanin kanshi, Allah na taya shi tunani, duk abun da zai yi an riga an tsara mai ga yadda zai yi. In kuma ya bi tsarin shari'a ɗin nan sai ya zauna lafiya, ya rayu lafiya, kuma ya koma wurin Allah ya samu sakamako kyakkyawa. To shi kuma kafiri in kaga yayi abu na ƙwarai, sa'a ce aka yi, ko ya ga musulmi na yi, ya ga musulmi na samun fa'ida ciki, shi ma ya zo ya yi, amma bai da littafin da zai ce yana ba shi shawara akan waɗannan abubuwan da ke aikatawa na gari. Amma kai musulmi kullum addinin ka, littafin ka yana baka shawara ta gari ga irin yadda za ka rayu ka samu rayuwa kyakkyawa. Shine Allah ke ba mu misali nan da mai imani da kafiri, ya ce shi yanzu wanda ke tafiya wato rubda ciki akan huskar shi, shi ya fi shiriya an manyan shi sawiyan, ko kuma wanda ke tafiya a daidai ala siraɗin mustaqim, bisa ga tafarki wanda ke madaidaici. Mala ya ce wa habaru man athaniya mahzufun dalla ala habarul ula ai ahada wal misalu fil mu'mini wal kafir. Nan duk an ba da misali ne akan mai imani da kafiri. Ayyuhuma ala huda, shin cikin waɗannan guda biyu din wane ne yake bisa ga shari'a? Wanga da ke tafiya kife yana rubda ciki bisa ga huskar shi, ko wancan da ke tafiya akan hanya madaidaiciya? Kaga mai tafiya akan hanya madaidaiciya ko? To shine mai imani, Allah ka sa mu ciki. Kama fi qaulihi ta'ala, kama yadda Allah madaukin sarki ya ce a wata aya cikin suratul Ra'adi, Allah ya ce afa man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama. Shin yanzu wanda ya san cewa abun nan da muka saukar zuwa gare ka daga ubangijinka shine wannan littafi, wato ya san cewa gaskiya ne kuma ya yarda da shi, ya yi aiki da shi, kaman huwa a'ama, yana zama kamar wanda yake makaho ne bai san haka ba, shine kafiri.
إنما يتذكر
Inna ma yatazakkaru ulul albab. Allah ya ce masu tunani su gano haka sai ma'abuta hankula. Allah ka samu cikin ma'abuta hankula. Wa qawluhu ta'ala, kuma Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Zumar yana cewa afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islam, shi yanzu wanda Allah ya cusa masa a cikin kirjinsa, ya cusa masa addinin musulunci, Fa huwa ala nurin min rabbih, yana tafiya bisa ga wani haskakawa daga ubangijin shi, shin yana daidai da wanda ba haka ba? Allah ya ce to fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, wa'annan da zuciyarsu ta kekashe daga ambaton Allah, bone ya tabbata a gare su. Ulaika fi dalalin mubin, wa'annan suna cikin wata irin bata wadda take bayyananniya. Wa qawluhu ta'ala, kuma wani wuri Allah madaukin sarki yana cewa a cikin suratul sajada, Allah ya ce afa man kana ala bayyinati min rabbih, shin yanzu wanda ke tafiya bisa ga hujja daga wurin ubangijinsa, yana bisa ga shari'a ta addini, kaman zuyina lahu su'u amalihi, shin zai yi daidai da wanda aka ƙawata masa aikin shi na mummuna aikinsa yana ganin cewa daidai yake? Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soyayyen zukatansu, wai suratu Muhammad ko? Wa qawluhu ta'ala, kuma Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin suratul sajada ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika, shin yanzu wanda ya zamanto mai imani yana zamowa kamar fasiki wanda ya hita daga da'a Allah? La yastawun, Allah ya ce ba su hada, ba su ma daidaituwa. Amma allazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, falahum jannatul ma'awa, su kan suna da gidajen aljannatai waɗanda yake na tabbata, nuzulan, kuma kwaccare ne, bima kanu ya amalu, dan irin abin da suka kasance suna aikatawa. Naga kana dariya. Abin da za a tanada don baku.
Kai irin namu.
Ko da zai zo ya tarar da shi aje kawai shi ran shi ake ci.
Ya zo su ta fito.
Wa amma allazina fasaqu, amma wanda suka karkata daga da'a Allah, fa ma'awahumun naru, suka makoma su wuta ne. Kullama aradu an yakhruju minha, duk sanda suka so su fito daga wannan wuta din, u'idu fiya, sai a mai da su tsakiyarta. Wa qila lahum, kuma ana ce musu, zuqu azaban nar, ku dandani azabar wutan nan, allazi kuntum bihi tukadzibuna, wannan wanda kuka kasance kuna karyatawa. Kaga ashe nan duk Allah ya ba mu misalin mai imani da kafiri ba su zama daidai. To Allah ka sa mu cikin masu imani. Na'am.
قل هو الذي أنشاكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Na'am, Allah maɗaukin sarki ya ce, Qul huwallazi ansha'akum, ka ce Allah shine ya ƙage halittar ku, waja'ala lakum sam'a wal absara, kuma ya sanya muku ji da gani, wal af'ida, da tunani da ke cikin zuciya. Sam'a, absar, af'ida, nan duk ba jin ba, ba kunne ba. Kunne ba sunan shi sam'a ba. Sam'u ɗin ji ɗin da ke cikin kunne. Don da yawa akwai kunnuwan da ba su ji ko? Ga kunne manya-manya fakan-fakan, amma a duk abin da ake faɗi ba ji yake ba. A yare ma sai a ba da mutum, ko ba haka ba ne? Yanzu kawai wasu suka zo suka kama yaren su, kana tsaye da kai ‘yan adam ne irinka, komi nasu iri guda da naka, amma sai su kama wani yare wanda kai baka jin yaren, baka san abin da ake ba, kila ma an shirya da an sayar da kai ne baka sani ba. Ka gani? To saboda hakan ga Allah na magana da jin da ke cikin kunne. Allah ya sanya muku jin da ke cikin kunne, kuma jin nan na cikin kunne Allah ya sa muku bambancin abubuwa. A ƙarƙashin jin nan yana bambance maka sautin akuya da sautin ɗan adam da sautin rago da sautin komi ya bambance ma. In mutane sun kai 1000 suna magana, in ka ji murya wanda ka sani zaka ce wancan wane ne. Ku diba fa, in Allah ga dama duk sai ya rikide maka su zama iri guda, amma duk sai ya bambanta maka a wurin jinka. Wal absara, kuma ya bambanta maka a wurin gani, ba idanun ba, da yawa za ka ga wani ido kulu-kulu amma bai gani, ko ba haka ba ne? Kuma cikin idanun sai ya bambance maka abubuwa. Duk yadda aka yi kama da juna sai an samu yadda za a iya bambancewa wane wane ne wane wane, musamman 'yan tawaye wanda Allah ya azurta da 'yan tawaye. Duk yadda 'yan tawayen nan suka yi kama, da yawa uba ma yana iya kasa gane bambancin su, amma uwa za ta gane abunta.
Suna shigowa uwar ta dube su za ta ce wannan Hassan ne, wannan Husaini ne. Amma da yawa kana tarar da mahaifi ya kasa gane bambanci. In Hassan ya yi laifi zai ce Husaini ne, ya zo ya hau Husaini da faɗa. Amma uwa ta san ɗan wani abu da za ta liƙa wanda za ta iya gano bambancinsu, ko a wurin ƙiyawarsu da girman kai ko tausayi ko rashin tausayi, duk za ta iya ɗaukar wa'annan ɗabi'un don ta yi mu'amala da su, za ta iya gano wa'annan abubuwa. Duk yadda kuka yi kamato sai an samu kuma inda Allah zai bambanta ku. Ka gani? Saboda hakan ga Allah maɗaukin sarki ya sanya muna gani, ya bambanta muna a cikin ganin idanun nan zaka iya bambance kowane irin abu, zaka iya gane wannan baki ne, wannan fari ne, wannan ja ne, wannan kowane irin launi. In ma an cakuɗa launin gaba ɗaya ko ya kai launi nawa ne, zaka iya bambancewa ka ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To kaga duk Allah a cikin ido kawai ya sa maka wannan. Akwai hawasul hams wayanda Allah ya sa musu bambance abubuwa. Akwai ido, akwai kunne, akwai hanci, akwai baki, akwai hannu. Wayannan su ne hawasul hams, gaɓoɓi masu jiyewa guda biyar. Allah ya sa bambanci suna da su, Allah ya sa musu bambance abubuwa. Kaga da hannun nan in ka taɓa zaka iya jin abu mai taushi da mai kaushi da mai wane ne wane ne, duk zai iya bambanta maka, ko ba haka ba ne? Da harshen nan kuma in ka zuba abu cikin bakinka zaka iya jin mai bauri, mai zaƙi, mai ɗaci, mai yami, mai menene, duk zai iya bambance maka. Da kunnen nan shi ma zai iya bambance ma saututtukan abubuwa daban-daban. Da hancin nan ma zai iya bambance maka warin abubuwa ko ƙanshinsu da sauransu. To wayannan su ne hawasul hams wayanda Allah ya sa ma ɗan adam su don bambance abubuwa, suna bambance maka wayannan abubuwa din. To Allah ya sa maka ji, ya sa maka gani wanda zai bambance ma abubuwa, wal afida, kuma Allah ya sa muku tunani, ba zuciyar ba, don da yawa za ka ga zuciya kuma ba tunani tare da ita. To tunanin da ke cikin zuciyar shi na sa Allah maɗaukin sarki yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu zalika kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jinka da ganinka da tunaninka duk wa'annan abubuwa abun tambaya ne ranar alkiyoma yadda ka sarrafa su. Wata baiwa ce ta musamman da Allah ke ma ɗan adam, to sai Allah ya tambaye ka akan su ranar tashin alkiyoma ya ka sarrafa su. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shi ya yi muna wannan baiwa, ya sanya muna ji da gani da tunani da ke cikin zuciya don mu tsaya mu yi tunani, mu san shi ya cancanta da ya muna wayannan ayyuka, mu kaɗaita shi a wurin bauta. Allah ya ce amma duk da haka kalilan ma tashkuruna, kaɗan nan ne ƙwarai kuke godiya. Ma lita akidil qilla, nan an kawo ma ne kalilan ma tashkurun don karanci, tsananin ƙarancin yadda kuke godiya ga irin wannan ni'ima da Allah ya muku. Ina fata an gane, akwai ƙarancin godiya ƙwarai da muke ma Allah akan wannan baiwa da ya muna. Kadiba fa yadda ya bambance muna wayannan abubuwa, amma sai ka tarar da ɗan adam ya je ya sassaƙo ice, ya yi mai idanu, ya yi mai baki, ya yi mai hannuwa, sai ya zo yana neman wai biyan buƙata a wurin icen nan. Ka gani in ya duka ya surkullen shi ya gama sai ya ce to ya biya buƙata, shikenan. Ka gani Allah ya mai baiwa da wa'annan abubuwa don ya tsaya ya yi tunani ya gane Allah da ya yi mai wa'ancan abubuwa shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta, amma ya lalace ga bautar icce. Icce bai iya kare kanshi ba da aka je aka sassaƙo shi aka yi wa'annan abubuwa ɗin, amma wai kaga yana tunanin wai kuma zai iya kare shi. Shi zai zo ya mai wanka, ya shafa mai mai, ya sa mai turare, ya sassa mai abubuwa, sai ya dawo yana neman kuma albarka a wurin shi. Baiwa ce ga Allah. Kai don Allah ya maka baiwa imani ne ka gano haka. Wanda Allah bai ma baiwa imani ba sai ka tarar da shi bai gano haka. Shi yana ganin haka ne daidai gare shi. Duk abin da ya zo a rayuwa kawai nature ta kawo shi, kawai yanayi ne kawai, ba wani wai shi bai tunanin ma akwai wani Allah da ya abun nan can daban. To kaga kai da Allah ya sa ma wannan ka gode ma Allah. To me Allah ya ce?
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Na'am, Allah maɗaukin sarki ya ce, kulka ce huwa allazi zara'akum fil ard.
Allah shine wanda ya halice ku a cikin ƙasa, wa ilaihi tusharuna, kuma zuwa gare shi ake tara ku don yin hisabi. Dukan mu nan da ƙasa aka halice mu, kowa kuma inda ƙasar shi take sai ya je can. Za ka ki ganin mutum zai tashi sai ya je aikin haji, ko da za a dawo sai a dawo babu shi. Ƙasar da aka ɗiba aka halice shi can take. Ka gani? To saboda hakan ga Allah ne ya halice mu, asalin mu daga ƙasa. Babanmu Annabi Adam alayhi salatu wasalam da ƙasa aka cura shi aka halice shi. Shi shedan yana cikin ainihin mala'iku. Allah ya ba da umarni a je a yi ma Annabi Adam sujada, ya yi girman kai, Allah ya kore shi daga rahama. Ya ce ma Allah, qul ara'aitaka hadha allazi karramta alayya? Yace ka ganka wannan da ka fifita a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyamati, in ka jinkirta min zuwa ranar tashin alqiyama, la ahtani kana zurriyatahu illa qalila, sai na halakar da zuriyarsa sai ɗan kaɗan daga ciki wanda ka kare. Shedan kuke gaya ma Allah haka. Allah ya ce tafi da kai da duk wanda ya bi ka, na yi alƙawalin sai na cika wutar jahannama da ku baki ɗaya. To shedan ya yi wannan alƙawali. Malamai suke cewa cikin mutum 1000 rabon shedan 999. Cikin mutum 1000 rabon shedan 999, guda nawa ya rage? A ka dubi duniyar da yadda take mana, ka dubi ko mu da muka fahimci sunna, na abu kaɗan kawai ya zo ya higa ya kawai shi kenan aka zo aka kalli wasu abubuwa na duniya sai aka wace. Ko ba haka ba ne? To shedan wannan alƙawalin da yayi yana nan, sai ya ce sai ya ɗibi rabon shi yankakke cikin bayan Allah. Ba dai don saboda Annabi Adam kakanmu ba aka kore shi daga rahamar Allah, to shi ko sai ya ɗibi rabon shi yankakke. Aka ce in inda za a samu baƙin sa ya zamanto yana da ɗigon farin gashi kaɗan a jikinsa, to wancan baƙin duk shi ne rabon shedan. To in ko ka tsaya ka dubi duniyar yadda take a yau, za ka ga haka ɗin lallai yana iya yiwuwa. Saboda mi? Saboda rabon shedan ya yi yawa cikin al'umma. Kaka dubi ma ga 'yan gargajiya da wane ne wane ne, dawo mun kan mu da muka fahimci sunnan, kaga ya ake tafiya ne.
Amana ta yi karanci.
Ya?
Amana.
Amana ta yi karanci. Duk yadda ka ga mutum lib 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 da baki, amma kuna wani abu na shiga tsakaninku sai ka gane cewa oh. Musamman yanzu yadda aka kai mu aka kai mu back road, an kai mu bango. Dan Najeriya da Allah ya muna kana'a. Allah da dan Najeriya na da kana'a, saboda yana samu abin da zai ci da safe, yana samu abin da zai ci da rana, yana samu abin da zai ci da daddare, yana da ɗan sana'a shi da yake yi, yana da keke shi ko ɗan mashin ɗin shi da yake hawa. Don ya ganka kai shugaban ƙasa ka haye jirgin sama ka yi sama, ina ruwan shi, ko kallon ka bai yi. To yau duk an bi duk abubuwan ma da ƙyar da ƙyar. To sai sa'idawa suka yi yawa yanzu, kowa sa ido. In kana neman hitina, hito da kuɗi gaban mutane ka ƙirga yanzu, irin sababbin ga.
Ai ko tsohon ne.
An samu wani a can Mina wajen mobil, ya zo kawai sai tarar da wani na sayan jarida, ya hito da kuɗi haka yana kirgawa, sai fisge. Da ya fisge sai shi wannan ya ce ka bani kuɗi na mana. Ya ce a kai wato haka na da dam. Ya ce yau gidan shi kwana 3 kenan ba a ci abinci ba, shi har zai iya zuwa ya sayi jarida. To ya riƙe, in akwai wanda ya isa ya karɓa mai kuɗin da ya zo ya karɓa. Kuma gashi wani wasgege da shi in gama kai ka fara ka zo kai wani abu, ana kallon shi ya kama hanya ya wuce kawai. Ce wato shi har ya isa ma, har zuwa har yana da damar da zai sayi jarida.
Su kwanan su 3 ba su ci abinci ba. Ai abin da ba a son ya lalace kenan. In aka yi wasa sai a cinci kai cikin irin wannan damuwar. In an kai kawai mun koma gurguzu, ba wanda ake da abun kanshi, al'amarin ƙasa ya lalace. Ga yanan kuna ganin me yake faruwa Sudan. Daga tsadar burodi fa. Daga tsadar burodi aka fara wannan rikicin. Yau ku diba irin ɓannar da aka yi a Sudan. Yaushe Sudan za ta dawo yadda take? Ku dibi Suriya, ku dibi Libya, ga sunan dai ƙasashen ga na musulunci daban-daban. Dan wani abu ne ya taso, son zuciya ya shiga, daga ƙarshe ga inda aka cinci kai. Allah ka yi muna mafita. Allah kada ka kama mu da abun da wawaye suke aikatawa daga cikinmu. To me Allah ya ce?
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah ya ce wa yaquluna mata hadhal wa'd. Kafirai suna ce ma muminai, wai yaushe ne wannan alkawalin da aka yi na cewa za a tara mutane ranar alkiyoma a yi musu hisabi, yaushe ne zai kasance, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne akan wagga magana da kuke faɗa cewa Allah zai tara mu ya muna hisabi, to yaushe za a yi? Shekaru da shekaru ana ta mutuwa, wai ba ga kowa ya abun nan ba. To in gaskiya ne, yaushe za a yi? Ka ji wa izgili irin na kafiri. To me ya faru?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce ma manzo, kulka ce musu innamal ilmu indallahi, sanin wannan lokacin da za a yi wannan tarawa a yi hisabi, iliminsa na wurin Allah. Allah bai ba wannan ilimi ga hannun kowa ba. Wa inna ma ana nazirun mubin, ni dai kawai ba aikin da nake tare da shi face mai gargaɗi ne, kuma mai bayyanannen gargaɗi. Ai bayyinil inzari, wato bayyanannen gargaɗi nike, an turo ni in gabatar da wannan, amma sanin lokacin da Allah zai wannan aiki din shi ya sani. Faman tafakkara, wanda ya tunani daga cikin kuwa tabara ya lura, ihtada zai shiryu, wa amana kuma sai ya imani. Illa iyaka don hakan gani ke ta bin ku ina gaya muku. Don haka wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da wanda ya so. To nan shiriya ta yadda yayi aiki, amma shiriya na a nuna ma mutum hanya, Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yace kana shiryar da mutane zuwa ga tafarki na ƙwarai. Kenan a nuna ma mutum hanya ta ƙwarai, wannan za a iya, amma ka aza shi yayi aiki ya yadda, to wannan Allah ke yi. Shi na sa lokacin da Abdullahi Gwandu yake ta ƙoƙari sai ya ga mutane sun hau kan shari'a, sai Shehu ya ce masa wa saqihimul maula wa anta mujadihu. Mai shayar da su shine Allah, kai mai damawa ne, dama ƙwaryar hurar ka aji, wanda Allah ya nufa ya sha zai ɗauka ya sha. To ashe kaga ka shiryar da mutum ya yadda ya yi aiki, wannan na Allah ne. Amma ka nuna masa gaskiya ga ta ya gani, ta rage gare shi ko ya yadda ya yi aiki ko ya kiya. Kamar yadda manzo Allah ya yi ma Abu Talib ko ya zo ya same shi, gashi yana ƙoƙarin ɗaukar rai, ya ce ka faɗi kalma guda in kafa hujja da ita a gare ka ranar alƙiyoma don ka samu rahamar Ubangiji. Su Abu Jahil da Abu Lahab suka zo suka kewaye shi suna cewa aiko da ka ban mu da abu kunya, a ce ka mutu bisa ga addinin yara, ka ba addinin kakanni da iyaye. Aka yi aka yi, manzo Allah sai ya kulla su walwale. Daga ƙarshe Abu Talib ya ce masa wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, laulal malamata aw hizari musabbatin lawajadtani samhan li zaka mubina. Yace haƙiƙa na san wannan addini da ka zo da shi Muhammadu shine fiyayyen kowane addini a bayan ƙasa, ba don zargi da zan bari ba da abun kunya bayana, da ka same ni mai saukin bi ga wannan addini, amma kai haƙuri, saufa a mutu ala millatil ashiya. Yace kai haƙuri, zan mutu akan addinin kakanni da iyaye. Allah ya ce mai to innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da wanda ya so. Kun ga ashe abun na Allah ne, amma ka nuna ma mutum hanya ta rage gare shi ko ya bi ko kada ya bi. Wannan shine abun da aka turo masu wa'azi su yi kenan. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Na'am, ana nan a kwana a tashi, Allah ce falan mara auhu, yayin da suka ga azaban nan ba'dal hashari, bayan an tara mutane ranar alkiyoma wurin hisabi, ga azaba an zo da ita, ga wuta an zo da ita da sarƙa 70,000, kowace sarƙa akwai mala'ika 70,000, in ta ga kafirai ta kucce ta rarumo wa'yansu daga ciki. Yayin da suka ganta kirikiri a wannan lokaci,
سيئت فلما رأوا الزلفة
zulfatan, yayin da suka ganta ga ta kurkusa, si'at wujuhul ladzina kafaru, sai huskokin waɗanda suka kafirta suka yi baki kirin, suka yi murtuk. Wakila, sai aka ce musu, ai qalal hazanatu lahum, sai masu tsaron gidan azaba sai su ce musu taubihan akan zargi wata ƙari'an da kwankwasa da rankwasa, su ce musu haza, wannan azaba da kuke gani, allazi kuntum bihi taddauna, ita ce kuke riyawa a duniya, aka gaya muku ce ƙarya ne, to yau gata, yau wa ke musu cikin ku? Sai kowa ya ta ƙoƙarin laɓewa daɗa, kuma in dai kana ciki sai ka shiga. Allah shi kare mu. Saboda haka abinda za a yi tsakanin masu tsaron gidan wuta kenan da su wa'annan masu karyatawa. Allah.